Dole in an yi zaɓe dai sai wani ya faɗi. To me yasa kai ba za ka yadda ka faɗi ba? Ɗan jam'iyyar NNPP ne ni, ina goyon bayan gwamnan jihar Kano, kuma bana jin daɗin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Kuma jam'iyyata da ni da gwamna mun tafi kotun koli domin ta warware wannan takaddama da ake ciki.
Mutane sun so su fito domin su bayyana rashin jin daɗin su kamar yadda kundin tsarin mulki ba da dama na ka fito ka yi ƙorafi ko zanga-zanga. Amma ba karo ɗaya ba, ba biyu ba, hukumomin tsaro a jihar Kano sun hana mutane fitowa su yi wannan zanga-zanga. Ya kuke kallon wannan mataki da kuma fitowa taron?
To, a abin da nake gani shine dole a ringa sara ana duban bakin gatari. Ka doki mutum ka hana shi kuka akwai hatsari. Kuma duk lokacin da aka ce ka kai mutum bango, to lokacin da ya tashi dawowa fa baka san irin dawowar da zai ba. Dole ne shi ɗan adam sai ka bar shi ya shaƙi iska ta wani wajen. Ka bar shi ma ya yi wannan hankalinsa ya kwanta, ya yi wannan ɗin riba ne a dimokuraɗiyya. Shi yasa constitution ɗin ƙasa yadda a fito a yi zanga-zanga ɗin. Duk da tsoron da ake ji cewa za ta iya rikiɗewa ta zama ta tashin hankali. Amma wa ya janyo? Magana kenan. Ba zai iya yiwuwa a ce kalilan ɗin mutane suna zama su jefa mutane cikin rikici, daga baya kuma shi talaka shine wanda za a ringa abin da ya zo ya ƙare a kansa ba. Dole in an yi zaɓe dai sai wani ya faɗi. Dole sai wani ya faɗi. To me yasa kai ba za ka faɗi, kai ba za ka yadda ka faɗi ba?
Batun neman karɓar rance ta dala biliyan 8 da Tinubu ya gabatar muku, a wannan batu ya jawo cece kuce. Ake ganin cewa halin da tattalin arzikin ƙasa yake ciki, matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki, ba kuma wannan batu na ciwo bashin nan. Ba mu ji daga gare ka ba batun wannan.
To ai ba abin da za a zan iya yi, ko da ba na so, kamar yadda dai ba na so ɗin, amma Senate ta riga ta yarda. Saboda haka ba yadda zan iya yi. Decision ɗin Senate, abin da Senate ɗin ta yanke, dole ina ciki da ni aka yi. Amma abu ne da aka fara shi ba tun yanzu ba, kuma ba zai iya zamewa ƙasar nan alkhairi ba. Tun ana yi muna karewa, har an zo ana yi yanzu kowa hankalinsa ya tashi. Ba za a ce ba za a ci bashi ba, ba yadda za a yi a ce a duniya yanzu ba za a ci bashi ba, za a ci bashi. Amma an ci bashi, me ake yi da kuɗin? A yi sharholiya? Ko ana yin abubuwan da za su sa kuɗin su ringa nankawa har su iya biyan bashin kansu ne? Abin da ya kamata mu ringa dubawa kenan.
To kana ganin an kama hanyar yadda za a iya biyan waɗannan basuka da aka ci kafin ma na yanzu domin a biya su ba a tagayyara ba?
To Abu mai sauƙi, abin da nake kallo gaskiya ba a kama hanya ba. Kuma dukkanin wannan manufofi da su wannan cibiyoyi na ba da rance na duniya suke bi wajen ba da rancen nan, ko suke sharuɗan da suke sawa, dama sharuɗa ne suke sa shi wanda ba wai don mu fita daga matsala ba, sai don mu sake zama a cikin matsala. Na dama can mutanen nan me ya kawo su ƙasan nan? Su Turawa da suka zo su meye abin da suka yi? Da suka tafi me suka bar mana? Suka saƙa mana shi ta dungu wanda dole sai mun tafi a kansa. Wannan bashin yana ciki.
To yau shugaba Tinubu ya gabatar da kasafi na naira tiriliyan 27 kwanaki kamar 33 kafin karewar shekara. Kuma a bisa doka ya kamata wannan kasafi da ake amfani da shi ya ƙare ranar 31 ga wata. Shin akwai yiwuwar ku gama tantance kasafi ko hukumomin gwamnati su kare kasafinsu a gama aiki dai akan kasafin nan, shin zai yiwu kafin ƙarshen shekara?
Gaskiya abu ne mai wahala iya gani na, ni a iyaka fahimta ta da wahala. Da wahala.
To ya za a yi? Doka ta ce 31 ga watan.
To dokar ɗan adam ne ita. Abin da nake jin tsoro yanzu, idan ka tilasta cewa a yi shi nan da kwana 30 a gama, to wasu mazaɓun da muke wakilta zai zama na an danne su. Kuma ba za a tsaya a yi aikin yadda ya dace ba, a yi shi da sauri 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 kawai abin da aka kawo a tura. Mu ma za mu zama kamar majalisar jihohi da muke ta complain cewa in an kawo gwamna a cikin satin ma yake karɓar bajet ɗinsa ba a canza masa. Kar mu zama irin haka.